Adilun, shugaba adali. Shugaba bai zama adali a kowane irin jagoranci ne, a kowane irin al'umma ne, a kowace irin gwamnati ce, sai ya cika abubuwa guda biyar kowaye. Mun gano wannan da kyau ko? Shin shugaba ne na gwamnati, ko shugaba ne na gargajiya, ko shugaba ne a ofishin shi, ko shugaba a ko ina ne? Musamman wannan imamun adil ana magana ga shugaban da yake da wukan yanka a hannun shi. Dole sai ya tsare wa mutane dukiyansu, dukiyansu da suka tsuruto suka samu tukun, da kuma dukiyan ƙasa. Wannan ku da kanku yi lissafi, idan shugabanninku sun ƙetare to ku shigar da su. Na biyu, dole ne shugaba sai ya tsare ma al'umma hankalinsu. Duk wani abin da zai ruɗa mutum da duk abin da zai zama na shaye-shaye ne da zai lalata tunanin shi, gurɓata kwakwalwan shi, dole ne sai ya kawo da wannan. Yanzu talaucin da aka ƙaƙaba ma al'umma da ƙarfi da yaji da tsoron da aka jefa su ya isa kaɗai ya motsar da al'umma. Yanzu sai ga mutum ya yi wanka, ya sa tufafi kyawawa, mutum dai har mutum, amma yana tafi kuma yana sumbatu. Wannan na faruwa ko bai faruwa? Matan aure suna tafiya suna sumbatu su da kansu. An tsare masa hankalinsu? Psychologically akwai mutumin da ba lalle sai ya sha abin maye ba, in ka kiɗima shi sai ya rude, sai ya zamanto ya zare shi ma. Dole ne shugaban da zai zama adili sai ya tsare ma al'umma hankalinsu. Sannan wajibi ne ya tsare masu nasabansu. Dole sai an kafa hukumar da za ta kula da 'yan mata da zaurawa domin a sa ido game da zinace-zinace. Ya a wayi gari an tashi za a aurenta, kafin auren ta je ta yi zina. A wannan ƙazantan zinan ba istibra'i za a ɗaura mata aure. Akwai 'yan da ran da ake ɗaura mata aure a ɗakin ƙato za ta kwana. Akwai wanda limamai na zaure suna ɗaura mata aure, tana can tana ban kwana da ƙarti a ɗakinsu. Dole sai an tsare mutane na sabansu. Matan aure na fita na zina, 'yan mata na yi. Yanzu har ma wai zina ta zama ƙauyanci. Yanzu abin da suke ɗaure magindi shine auren jinsi. Ƙato ya auri ƙato, ƙatuwa ta auri ƙatuwa, ai luwaɗi, ai maɗigo, ai istimna'i, ai duk abin da za a yi. Waɗannan mutanen in ka biye masu wata sai sun ci a riƙa auren awaki ma. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Dole sai an tsare wa mutane na sabansu. Sannan wajibi ne, yana daga cikin haƙƙin shugaba, kafin ya zama shugaba adali sai ya tsare ma al'umma addininsu. Addini mafi muhimmanci shine addinin Musulunci, domin shine Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. A yanzu ne za a ga mutum ya zauna wai a matsayin shi na shugaba sai ya ce abin da ya ɗauka ya ba musulmi shi zai ɗauka ya ba kafiri saboda adalci. A lokacin da in kafiri ne bai san kana ma rayuwa ba, ƙoƙari yake addinin naka ma ya kwantar da shi. A lokaci ɗaya suka miƙe suka ce ma ba ruwansu da addinin. In ka kalla lokacin za ka ce wani addini suke sanarwa ba ruwansu da shi, addinin Musulunci ne. Sannan kowa yana da 'yancin ya abin da yake son ya yi da sunan addini, amma kai Ahlus Sunna kana miƙewa to kai ne ɗan tada zaune tsaye. Na biyar, dole shugaba sai ya tsare ma al'umma jininsu. Mafi mahimmanci, wannan ba sai na yi sharhi ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan duk wanda ya tsaya sharhin wannan ma to yanzu ya ɓata ma kanshi lokaci. Yanzu jinin kowa bai da darajan komai. Duk wanda ya ga dama zai ɗauki makami ya zubar da jinin wanda ya so a bisa tawilin kanshi, ya sa kanshi ko aka sa shi. Kuma duk wanda zai wannan aikin bai isa ya ce Allah ne ya aiko shi ba. Shi ne ya ga dama ya tsara ya je ya yi don cimma wata manufa na shi. Amma ka san alherin lahira? Duk wanda ya rayu a duniya sai ya ji. Duk komin daren daɗewa, duk yanda rayuwa ta yi tsawo kuma ake son ta, to Allah maɗaukin sarki ya sanya mata gejin ƙarewa. To imamun adil kenan, wanda ya tsara waɗannan ababe biyar, wanda kowane ɗaya daga ciki ya yi reshi da in an ɗauke shi zai zama lakca ce mai zaman kanta.